Shin kana da ra'ayin fitowa takara domin a zaɓe ka a wata kujera ta siyasa? Ga wasu abubuwa guda 12 da za su iya hana ka wannan dama ta fitowa a zaɓe ka a matsayin wani ɗan takara. Na farko shine shekaru. Idan shekarunka ba su kai abin da doka ta ware ba a constitution, shine ba za ka samu daman wannan fitowa takara ba akan wannan kujera da kake nema. Misali, shugaban ƙasa, idan za ka fito neman takarar shugaban ƙasa, at least sai shekarunka sun kai 35. Haka idan za ka fito neman gwamna, sai ka kai shekara 35, senator sai ka kai shekara 35, House of Reps sai ka kai shekara 30, State House of Assembly sai ka kai shekara 25. Idan kai ƙasa da wannan a wannan offices da na bayyana, ba za ka iya fitowa takara ba a ƙa'idan doka a cikin waɗannan kujeru da na ambata. Sai na biyu, citizenship, shine wato zama ɗan ƙasa. Idan kai citizenship ɗinka na Najeriya is not by birth, kai ba ɗan ƙasa ba ne haifaffe, to nan ma ba za ka iya samun damar neman wani kujera a Najeriya ta siyasa ba. Sai na uku, mental health, wato ƙwaƙwalwanka, shin ko kuma baka da wani taɓin hankali. Idan baka da wani taɓin hankali, kotu ta tabbatar baka da shi, to za ka iya nema. Amma idan akwai wani psychiatric certificate da kake da shi, nan ma ba za a baka neman takara ba, duk da dai yanzu yawanci 'yan siyasan mu suna da wannan matsalan, sai dai kawai ba a je asibiti an auna ba. Sai conviction, idan an taɓa, abu na huɗu kenan, conviction. Idan an taɓa hukunta ka akan wani laifi da yake ya shafi rashin gaskiya da kuma cuta, wato dishonesty da fraud. In an taɓa hukunta ka akan irin wannan laifi a tsakanin shekaru 10 da lokacin da zaka fito nema, an hukunta ka akan an kama ka da wannan laifi, so nan ma ba za ka samu daman yin takara a Najeriya ba, sai dai in ka samu pardon, wato wani abu da ake kira pardon daga gwamnatin Najeriya. Idan baka samu wannan ba, baka da daman ka fito takara da wannan conviction a kanka. Sai na biyar shine bankruptcy. Idan kai fakiri ne, wato bashin da yake kanka ya fi ƙarfin abin da ka mallaka, nan ma ba za a baka neman takara na wani kujera a Najeriya ba, a yadda doka ta faɗa kenan. Sai na gaba, secret society. In kana wata ƙungiya ta secret society, irin masu shan jini ko masu wani abu na aka tabbatar, nan ma doka ta ce ba za a baka daman ka nemi takara ba, duk da dai abin da yake faruwa, duk yawancin shugabanninmu suna cikin irin wannan ƙungiyar, amma ba abin ta ake ba. Wannan dai for educational purpose ne. Sai ya kasance na bakwai, ko akwai wani abu a kanka na harkan da ya shafi cutarwa, wato ana bincike a kanka akan abin da ya shafi wani cutarwa ko wani abu ko dishonesty ko fraud ko wani abu dai da yake tarnishing image ɗin mutum a society, so nan ma ba za a baka wannan dama na takara ba. Na takwas, dual citizenship. Dual citizenship shine kamar ya kasance kai kana da hakkin zama ɗan ƙasa na ƙasashe guda biyu. Misali, kai ɗan kana da citizenship a Najeriya kuma kana da shi a Niger. Idan citizenship is not by birth, wato na haihuwa ba, ba za a baka wannan dama na takara a ƙasar nan ba. Sai abu na gaba shine ma'aikacin gwamnati. Idan har kana aikin gwamnati, dole in kana so ka nemi takara sai ka sauka daga kan wannan kujera ko ka sauka daga ka yi ritaya a kan wannan aiki da kake da shi na gwamnati kafin ka samu daman fitowa takara a Najeriya. Sai abu na 11 shine electoral malpractice, wato idan ya kasance an taɓa kama ka da wani laifi na aringizon ƙuri'u a zaɓe. In an taɓa kama ka da laifin aringizon ƙuri'u a zaɓe, nan ma ba za ka samu damar fitowa takara ba a yadda doka ta tsara. Sai kuma na gaba, false declaration. False declaration, wato ka gabatar da wasu takardu na bogi a matsayin requirement na karatun da kake da shi, to wannan ma zai hana ka fitowa takara. Sai na ƙarshe, kusan wanda kowa ya riga san shi, za mu iya faɗa, shine kamar certificate na makaranta. Idan at least baka da certificate na, wasu sun ce primary, wani secondary school certificate, nan ma idan baka da shi ba za ka fito neman takara ba a gwamnati. Ku faɗa min a comment section, shin wanne ne kuke ga na manta ban ambata ba? At least dai ina ga kamar na covering kowanne. Kuma samun ra'ayoyinku a comment section, shin kuna da ra'ayin neman wani takara ko ba ku da shi? Sannan kuma 'yan takarkarun da muke da shi ko kuma shugabannin da muke da shi, kuna ganin duka wani abubuwan da na zayyana bai da alaƙa da abubuwa ɗaya ko biyu da suke da shi? Sa a comment section, sai na ji ku. Ku sharing da likes da comment. Sunana Barista Bashir, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Sai anjima.